Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Ya'yan uwana na faɗin duniya baki ɗaya, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ga wani sirri mai mahimmanci sosai sosai wajen samun buɗewan harkoki da samun arziki mai kauri a hannu da yardar Allah. Insha Allahu ta'ala duk wanda ya jarraba wannan sirrin zai farin ciki sosai sosai. Eh, sirrin yana da kyau sosai sosai da yardar Allah in an ka jarraba wannan sirrin ana jin daɗi. Eh, sosai sosai insha Allahu ta'ala. Wato shi sirrin na yadda ake yin sa, ana samun kajiji ne. Eh, akwai abin da ake sayar da shi wajen 'yan koli, kajiji ake ce mishi. In ka je ka saya wannan kajiji a baka fari da baƙi da ja. Eh, baƙin kajiji da jan kajiji su za a haɗa waje ɗaya duka. In ka zo sai ka samu turaren kamfani sai ka zuba mishi. In ka zuba mishi to shi kenan sai ka daka shi sosai ya yi dakan hayaƙi. Da baƙi da jan kajiji da baƙin kajiji ake haɗawa da turaren kamfani. A yi mai dakan hayaƙi ya daku mai kyau sosai. Yawwa, idan ya daku to shi kenan kawai. Kullum idan za ka tsaya ka yi aiki wuridi ne ake. Wuridin abin da ake karanta alƙari'atu malƙari'a ne. Za ka yi nafilanka raka'a biyu sai ka yi sallama, sai ka yi istighfari, salatin annabi, la ilaha illallahu, sai ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah damuwanka duka. Bayan ka yi wannan ka gama, wannan hayaƙin da ka haɗa na kajiji ɗin nan ya zama kana da ɗan abun wutanka ka kunna shi, za ka ɗiba wannan sai ka zuba hayaƙin yana tashi. Lokacin da hayaƙin yana tashi za ka ci gaba da karanta alƙari'a. In kana karanta suratu ƙari'a da yardar Allah dukkan matsalolinka za su yaye. Wannan sirri ne mai ƙarfin gaske sosai sosai. Tabbas ana yin wannan sirrin ana samun alheri sosai mai girman gaske. Harkoki suna buɗewa, kasuwa za ta yi kyau da harkokin neman ka da dukkanin wasu abubuwa da ba sa zuwa maka daidai. In dai daga ɓangaren samu ne to Allah yana buɗe maka shi sosai. Wato in an karanta wannan suratu ƙari'a ɗin abin da ake yin ta ana karanta ta ƙafa 75. Idan ka ɗauki lazumin karanta ta ƙafa 75 to kullum ƙafa 75 za ka karanta. Idan hakan ya yi maka nauyi sai ka karanta ƙafa 45. Idan haka ya yi maka nauyi sai ka karanta ta ƙafa 21. Yawwa, adadinta guda uku ne. Adadi na farko a karanta ƙafa 40, adadi na farko a karanta 75. Adadi na biyu a karanta 45. Adadi na uku a karanta 21. Wannan shine abin da za a ci gaba da karantawa da yardar Allah in aka karanta ana samun haske. Yana da kyau sosai sirrin yana ana samun haske an ka karanta shi gaskiya. Sirri ne matuƙar amfani fiye da yadda ake tunaninsa. Gaskiya wannan sirrin akwai buɗi an ka karanta shi ana samun alhairai fiye da yadda ake tunani. Allah yana buɗe wa mutum ƙofofin samunsa, kuma mutanen da kake tare da su insha Allahu ta'ala in ma ba sa maka alheri za su dawo suna maka. In kuma 'yan kasuwa ne wanda suka bar sayan kaya a wajenka to za su sake dawo da harkokinsu zuwa gare ka da yardar Allah. Ana samun ƙibla mai kyau, ana shirya da abokanan haraka, kuma ana jin daɗin rayuwa yana yin wannan wuridin kuma ana zuba shi hayaƙin yana tashi ana karanta wuridin. A duk lokacin da za ka karanta wuridin ya zama kana zuba wannan hayaƙin yana tashi. Hayaƙi yana tashi ana karantawa. Hayaƙi yana tashi ana karanta har ka gama karatun ka, in ka gama shi kenan sai gobe. Kullum za a karanta sau ɗaya. Wannan sirrin yana da amfani sosai. Na ba da fi sabilillahi wa rasuli. Wanda ya yi ya ji daɗinsa yi wa manzo annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya masa salati. In ba da fi sabilillahi.